Ina sauraron wata kissa a bakin Dr. Abdulrazak Albadar, wani babban malamin hadisi ne mai karantawa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wato kissar wanda ta faru a kansa ne ba shi labari, shi yasa shi ma iya da ya ba da kissar. Ya ce wani ne yana da makoci, kawai sai ta ganinsa da kuɗi, ko ba shi da rumfa, ba shi da kasuwa, ba shi da gona, baya kiwo, amma kullum a cikin kuɗi yake kawai. Shi kuma yana ta zuwa kasuwa, yana noma, yana kiwo, bai tara kuɗi irin na wannan ba. Sai ran ya masa sallama, ya ce masa, "Wai me kake ne ka samu kuɗi?" Ya ce, "Ba ruwanka." Ya safi. Ya sake dawowa dai har karo na uku, ya ce, "In na gaya maka abin da na samu kuɗi, za ka yi shiru da bakinka?" Ya ce, "Eh." "Kuma kai ma za ka yi?" Ya ce zai. Ya ce, "To shi kenan, ka rantse, ka yi rantsuwa." Sai ce, "To zan baka wasu sunaye na aljanu ne, sai ka tafi bakin ruwa. In ka je bakin ruwa, sai ka kalli rana, a daidai lokacin da rana ta kusa faɗuwa, sai ka ta karanta waɗannan sunaye. In kai ta karanta waɗannan sunaye, za ka ga wani ya fito daga cikin ruwan. In ya fito daga cikin ruwan, zai gaya maka abin da za ka yi, shi kuma zai baka kuɗi." Shikenan ya karɓi wannan sunayen aljanu, ya tafi bakin ruwa, ya je ya tsaya. Rana ta sunkuyo, kasan za ka ga alama ga gaba za ta faɗa, musamman a fili ne. To sai yana kallanta, yana karanta sunayen nan har rana ta shige. Kawai sai ga wani abu ya fito daga ruwa. Sai ce masa shine aljani mai wannan sunan da ya ta kira. Sai ce, "To ni zan baka kuɗi, ka daina kowace irin sana'a, za ka yi ta cin kuɗi, ka ta kashe kuɗi. Amma abin da nake so, Alƙur'ani izu 60 za ka raba biyu ka tattaka shi." Ya daina sallar farilla, ko ya ɗauki wata daga cikin sallar farilla ya daina, ya jefar da ita. Ya yi shiru, ce ka gaskiya ba zai iya ba, shi abin nasa rashin mutuncin nasa bai kai haka ba. Ce ba zai iya ba. Ya tafi kenan, ba ka iya ba, ka tafi. Shi kenan, juya ya tafi.